Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Sanin kowa ne halin tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya ba wai sabon abu bane, amma kuma hawan sabuwar gwamnatin nan abubuwa sun ƙara ta'azzara da har ake ganin kamar fari ake ko wani lokacin yunwa. Duk da ba wai babu kayan abincin bane a kasuwa kamar lokacin fari, a'a, sai dai tsada ba ta isar magidanci cin abinci sau uku a rana, wanda wani karin kumallo ma ba ta isarsa balle a je ga batun ci ukun. Ga kuma rashin aikin yi da talauci wanda suka taru suka jefa masu ƙaramin ƙarfi cikin halin ni'yasu. A kwanakin labarai mabambanta na yawo a shafukan sada zumunta ne da yunwa ke galabaitar da al'umma har ta kai ga rasa rai ko shiga mawuyacin hali. Inda bidiyon wani matashi yana hambuɗar garin kwaki ɗanye ya ɗauki hankali sosai har wasu suka ringa cigiyarsa domin taimaka masa.
Ga abun faɗi kalma ba za su zane nan ba, ga abun aji kunne ba za ya saurare ba. Allah Ubangiji ya kai ne ka san kara a tun kurma, warin da ke ruwa da sararin sama har suwa. Hasken da ka izo ya rarrabe mana da dama, muna rabe kala dan dole ne muna gode.
Ci a hankali mana. Ci a hankali. Ɗan matso kusa zan yi magana. Matso kusa zan yi magana. To jama'a, muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya ka ci a hankali, ci a hankali. Mun gode, mun gode, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ku ci gaba da taimaka mana insha Allah. Wai girman ka ko kuma girman ka ko kankantar ka ba shine ke sanya ma imani a zuciya. Ci a hankali. Allah muna neman taimako, muna neman taimako. Kuma su wanda suka taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ci a hankali. Na yi fito sosai?
A.
Ci a hankali. Kana haska ni?
Ai, to aka ɗin ne kai nesa da shi.
Ci abinci wannan ko? Rabonka da abinci kwana nawa? Kwana nawa? Allah. Kullum zan na kawo maka abinci nan, kaji? Kullum. Yanzu ya kamata a ce ka je ka samu, amma samu ruwa, ka yi wanka, ka canza wannan kayan ko? Ko kuwa?
Ubangiji kai ne ka san kara.
To jama'a, kun ga dai bawan Allah, kun ga dai Malam Ibrahim, da Allah muna buƙatar taimakon ku. Muna son taimakon ku sosai sosai. Malam Ibrahim, ci a hankali Malam Ibrahim. Yayi da yawa? Ga ruwan fiye wata.
Ga suya biscuit. Baba Lulu, ga suya biscuit.
Ya kamata sai ka gaya Taimaka ma.
Nawa ina Asabe ne? Tana sayarwa.
Magana za ka ci jama'a.
Ku kuke bani ne ko sa?
Yi magana to kace a taimaka ma.
Alfanka. Eh?
Baya ga nan, wata mata da ke fama da ciwon kafa da yara da mijinta ya gudu ya barta da su sun kanjame, duk haƙarƙarinsu ya fito, shi ma ya ɗauki hankali. Sai dai bidiyon ba zai yi mu saka muku ba saboda yanayin yaran ba riga a jikinsu. Sun karmashe. Kasantuwarsu ƙananan yara kuma ba riga a jikinsu ya saba da dokokin YouTube, wanda shi ma ana neman musu taimako, abin ban tausayi. Mata da yara daga jihar Kaduna sun fito zanga-zanga kan wannan halin da ake ciki, inda suke bayyana halin kunci da yunwar da suke ciki gami da tsadar abinci, wanda suke bada labarin wata mata da yunwa ta saka ta dafa ruwan zafi ta sa gishiri, 'ya'yanta da ke mata kukan yunwa ta basu, duk suka mutu sakamakon cikinsu ba komai, an zuba wa cikin ruwan zafi da zallar gishiri. Ita kuma nan dabara ta yi musu ko za su ji kamar miya ce.
Mun fito saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu malam.
Abinci muke nema, Allah ka taimaka mana, ya taimaka mana. Muna neman abinci, ba mu da abinci, ga yara yan duju-duju, don Allah don annabi a taimaka mana, a taimaka mana mu ma.
Masu bibiyar mu, kamar waɗannan waɗanda suka fara bayani a baya kuma suna ihun ƙananan yare da manya suna cewa yunwa ta dame su. Wannan abun ya faru ne a cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi da ke nan wato cikin garin Kaduna a Rigasa. To bari mu je mu ji cikakkiyar abin da ke damu waɗannan bayan Allah da kuma damuwar da suke ciki.
Tun da nake a rayuwata shekara na 62 ban taba ganin an sai garin tuwo naira 1,400 ba, ban taba ganin an sai shinkafa naira 1,700 ba. Yunwa ta dame mu, taliya naira 500. Dan Allah dan Annabi muna kai kukanmu ga mai girma, ya sunan shi, shugaban ƙasan Tinubu. Muna kai kuka gurin Tinubu ya taimaka mana, ya dubi girman Rigasa. Muna cikin wahala, muna cikin wahala, muna cikin tashin hankali. Ciwo ya dame mu, ba kuɗin magani, ba abin da za mu ci, mazajen mu ba aikin yi, 'ya'yan mu ba aikin yi, in sun taba a kama su a musu cin mutunci. Dan Allah dan Annabi a taimaka mana, a ba mu 'ya'yan mu aikin yi da suke taimaka mana muke cin abinci. Mun kawo kuka gare ka Tinubu, ka taimaka mana.
Ina kira ne ga gwamnati ta duba halin rayuwar da ake ciki yanzu nan a anguwan nan namu. Mutane sukan kwana da yunwa, wasu kwanan su 5, wasu kwanan su 4, a kwana a wuni ba a ci ba, ba a sha ba, ba su da abin da za su ci. Sannan in kana da ɗan kuɗi kalilan, abinci baya sayuwa. Shinkafa yanzu nan wanda talaka yake iya siye 1,500 ne, garin tuwo 1,600 da 700. Don Allah don Annabi, ina za a da mu ne? Saboda Allah, mu dai tun da muke a duniya shekara na 50 kenan ban taɓa ganin irin wannan halin rayuwa da muka shiga, halin yunwa ba. Gwamnati muna kira, idan ba za ta shigo da abinci ba, mu ba a ce a ba mu kyauta ba, a shigo da abincin a sauƙaƙa ma talaka. Shinkafan nan ta koma ko da 500 500 ne, garin tuwon nan ko 250 50 ko 300 ya zauna. Ga marayu, ga 'ya'ya, ga kowa da kowa. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta duba mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai baba su ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu malam.
Mun fito saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana. Muke neman maga Allah ga wanda Allah ya ba ikon yi fi sabilillah.
To amma yanzu nawa murin shinkafa yake, kuma wanne ƙalubale kuke fuskanta?
1,600. Kuma ba mu da kuɗin saye, in za ka ina kwance ne na taso. Wallahi.
To menene kiran ki ga hukumomi domin a tallafa muku abubuwa su yi sauƙi, ko a tallafa muku da abin da zai rage muku raɗaɗin wannan rayuwa?
Abubuwa da yawa. Abubuwa ba abinci, ba kuɗin saye, ba abinci ya sauko ƙasa, mu samu ga tsada. In za ka nan kan gwiwa ta karaya uku ne, wallahi daga Allah ba wani. Nake neman taimakawa ga 'yan uwa musulman Allah, fi sabilillah a taimaka mana.
A gare ni marayu guda bakwai, na rantse da Annabi Muhammad. Qur'ani bara nake ci da su kamar wayannan kaga tsaya kaga mata, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, maza uku, takwas. Na rantse da Annabi Muhammad sai na yi bara in ba su.
Yanzu me kuke so?
Taimako.
Kamar na me da me?
Na abinci kawai, na abinci. Na abinci ya tsada yanzu kwanan mu da tuwo. Daddawa babu, daddawa kun ka saya a banza ba a tuwo. Gari, wallahi tallahi rabonmu da tuwo ya kai wata 3. Wallahi sai dai mu je mu sai taliya bashi, taliya bashi haka muke sai taliya guda biyu, 500 500, kuma mai ma wani sa'in haka muke dafawa da gishiri. Tun da nake ban taba ganin haka ba. Ya taimako muke so.
Kika ce tun da kike kamar tun wani kamar shekarun ki nawa tun da kike baki taba ganin menene ba?
Ban taba ganin irin wannan ba.
Me kenan?
Ban taba ganin irin wannan ba. Ni sannan ya Sardauna yayin Sardauna sannan ina shekara ta 12.
Sunana Maryam, na fito daga Gagara Gasa. Don Allah muna kira ga gwamnati da 'yan kasuwa. Wannan yanayi na rayuwa da muke ciki a taimaka a tallafa mana, a duba halin da muke ciki. Yau garin tuwo naira 1,700 ake saida mana da loka guda. Taliya naira 500 ƙwaya ɗaya. Don Allah don Annabi a taimaka a tausaya mana, a duba mana kukan talakawa. Gwamnati talaka suka zaɓe ta, don Allah a taimaka mana.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda bayan Allah nan suka tofa albarkacin bakin su da kuma matsalolin da yake damun su, suna magana a kuma waɗanda suka tafasa gishiri suka sha suka mutu. Da fatar gwamnati da masu hannu da shuni za su yi tallafi domin a ceto rayuwar waɗannan bayan Allah. Allah ya sa mu dace, mun gode ta yadda kuke.
Da fatan Allah ya sa shugabanni za su sauke nauyin da Allah ya dora musu, masu hali kuma za su taimaka wa marasa shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya, sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai.
Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.